Yawwa jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin kashi na biyu na koyarwanmu na kasuwanci da Royal Q cikin harshen Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayan Coach Dauda ya gama nuna mana ko koyar mana akan yadda za ka yi kasuwanci ba tare da ƙididdigewa ba, wato za ka yi amfani da canjin kashi na cikin 100. So yanzu kuma zan nuna mana yadda za mu yi amfani da fasaha na ƙididdigewa. Ko da baka zo ka samu tsaban coin naka ya sauka da kashi 3 ba ko kashi 5, za ka yi amfani da wannan fasahan sai ka samar wa kanka sigina a cikin ɗakinka, a kan gadonka, ba tare da ka samu wani ɓata lokaci ba. So bari in je nan in nuna mana. Idan dai kana sauraro na a sako-sako ko ina, in ka zo ganin wannan bidiyon, da Allah ka danna mana like da subscribe da kuma a bibiye mu, da Allah a yi sharing, a wawwatsa ta a duniya. Bari in raba allon wayana na je Trading View. Jama'a, ana kallo ba Man Dauda? Alo Man Dauda, ana jina? Man Suleiman, kuna jina?
Muna jin ka.
Ina jin ka ƙwarai.
Yawwa, gani na zo Trading View kamar yadda Man Dauda ya koya mana ɗazun. In ka duba ka gani, Man Dauda ya ce idan ka zo nan za ka jera su daga mai arha zuwa mai tsada. Inda in za ka jera su kuma za ka yi amfani da wannan wurin ne ka taɓa. Idan muka taɓa nan sai mu yi sort by, sai mu taɓa change percentage, wannan shi za mu taɓa. Idan muka taɓa shi zai canja mana daga mai arha zuwa mai tsada. So yanzu in ka duba ka ga a tsarin yanda Man Dauda ya koya mana, za ka ga cewa ba wanda ya cika ƙa'idoji, ba wanda ya cika ƙa'idan da za mu yi trading da shi. Saboda ba wanda yake da canji na abun nan minus 3, wannan ma minus 2.8, wannan minus 2.9, wannan minus 1. So amma idan har wancan tsarin ne, ba wani tsaban da zaka shiga kasuwanta. Amma kuma idan wannan tsarin da zan nuna mana na fasahan ƙididdigewa, zaka shiga ka ƙididdige kuma ka gani, ka gane cewa zaka shiga ko ba zaka shiga ba. To idan za mu yi wannan fasahan, na farko muna amfani da abu guda biyu ne, ‘yan manunai guda biyu. ‘Yan manunai guda biyu nan muna kiransu auto Fibonacci da kuma stochastic RSI. Bari in ba mu misali da wannan, bari in shiga ɗayan abun nan na ko zan samu wanda ya kai yanda za a yi.
Kamar line na breaking, ni ban ji ma me ka ce ba, amma ban san ko sauran ma haka ba.
Eh, ba kwa jina ko? Ana jina yanzu?
Muna jin ka.
Eh, yanzu ana jin ka.
Yawwa.
Na ana jin yanzu.
In kuka duba kuka gani yanzu a cikin nan da nake, kaga muna da BNX. BNX ɗin nan da yake na farko, za ka ga shi ya kai har minus 3. Minus 3 nan da ya kai, idan za ka yi amfani da wannan tsari na shiga kasuwanci ba tare da ƙididdigewa ba, za ka iya ɗaukan shi sai ka sa amma default setting, tsarinka na dabaran default wanda ba canji. Amma idan za mu yi dabaran ƙididdigewa, bari in taɓa shi nuna mana manunai da muke amfani da su. Kaga na taɓa shi, zan buɗe shi. Idan dai duk inda aka je ba a jina, da Allah a mun magana, saboda kai ya zamana ina ta magana ni kaɗai ne ba a jina. Yawwa, idan ka duba ka gani, idan ka duba ka ga wannan a sama muna da auto Fibonacci. Auto Fibonacci, in ka duba ka ga wannan shine muke, wannan tsarin da ka ga mai number number nan su ne muke faɗa masa auto Fibonacci. Wannan tsarin, wannan wurin wanda da number number nan, kaga 78, 61 line, 50 line, 38.2 line, 23 point, ga current price kuma farashin da wannan BNX ɗin yake a yanzu haka. Yanzu Muna da tsarin da muke amfani da manunai biyu ɗin da muke nufi su ne auto Fibonacci, wato wannan sashin shine auto Fibonacci. Wannan kuma mai layi biyun nan da kake ga jan nan, shi kuma muna kiran shi stochastic RSI. To waɗannan manunai biyun sai su dukansu sun amince, sun yadda, sun baka cewa a ci gaba. Sai sun baka nuna cewa a ci gaba. Idan ba su ce maka ka ci gaba ka je kai kasuwancin shi ba, to ya za su ce maka ka ci gaba? Shine muna da ƙa'idoji. Ƙa'idoji na farko shine idan ka zo sai ka fahimci wannan tsaban coin kamar BNX nan kenan, tashi yake ko faɗuwa yake? Saboda mu a kowane tsari, ko faɗuwa yake ko tsari, za mu iya samu, za mu iya ƙididdigewa. Shi BNX nan tashi yake ko sauka? Ya za ka yi ka gane tashi yake ko sauka yake yi? Shine idan ka zo ka ga kashi 0 babu a ƙasa, sannan kashi 100 kuma yana sama, ka san cewa wannan BNX nan farashin shi sauka yake. Idan farashi yana sauka, akwai ƙa'ida na gwada signal na ƙididdige shi. Idan kuma ka zo ka samu 0 yana sama, 0% yana sama, 100% yana ƙasa, wannan coin ɗin, tsaban nan tashi take. Shi ma idan tashi take, akwai ƙa'idoji na ɗaukan sigina na ce maka ka je kai. Bayan wannan ya nuna maka shi kuma stochastic RSI shi ma akwai ƙa'idojinsa. Ƙa'idojinsa shine idan ka duba, bari in bayanin layukan nan, wannan layi jan nan da ka gani yana nuna layin wajen masu sai da tsaba ne, coin. Wannan layi ɗin nan, tsaban nan yana nuna masu saya ne. Wannan kuma yana nuna tsakanin mai saya da sayarwa. Wannan kuma dukkan su masu saya, da ni da kai da Suleiman da Dauda da Deborah da Rukayya, dukkan mu ne akan wannan blue ɗin nan, wannan shuɗi ɗin kenan. Idan ka duba ka ga akwai ja, shine wajen masu saidawa, akwai wannan shuɗi shine masu saya da sayarwa, jama'a ne. Akwai kore na ƙasan nan, shine masu saya. Wannan kuma tsakanin masu saya da masu saidawa. To me ƙa'idodin shi stochastic RSI? Ƙa'idojin stochastic RSI shine wannan shuɗi ɗin, blue ɗin, wannan layin blue ɗin nan muna so ya zo ya taɓa layin green, ya zo ya taɓa layin kore. Idan ya taɓa layin kore, yana nuna cewa jama'a suna saya ne kuma ta yi arha, kowa da kowa yana saya. Ƙa'ida ɗaya kenan, ya taɓa layin kore. Ƙa'ida na biyu shine ya zamana wannan nambobin yana 0 zuwa 20 a madadin 54 yanzu da kake ganin nan. Kaga ƙa'ida na biyu. Ƙa'ida na uku kuma ya zamana bayan ya taɓa layin kore ɗin yana ɗaga kansa. Idan yana ɗaga kansa kuma shi ya zamana wannan namba na gefe blue ɗin ya zamana yana 0 zuwa 25. Su ne ƙa'idoji guda uku da in ka zo ka ga stochastic RSI ya ba da ƙa'ida uku nan. Na farko, ya taɓa layin kore. Na biyu, nambobin da suke gefe na stochastic yana 0 zuwa 20, ko kuma in yana ɗaga kansa kamar zai har irin yadda maciji yake, yana tsakanin 0 zuwa 25. Wannan su ne ƙa'idodin stochastic idan ka gani. Sannan kuma a saman nan bari in ba mu ƙa'idoji na auto Fibonacci kuma. Ƙa'idojin auto Fibonacci shine ana so idan ka shigo ka samu, idan har coin naka yana sauka ne, tsabanka yana sauka, muka ce idan yana sauka 0 a ƙasa, kashi 100 a sama, wannan yana sauka. Idan ka zo ka same shi yana sauka ne, to abin da za ka yi shine, afuwan wannan abun, bari in samu in cire shi. Idan ka zo ka same shi yana sauka ne, idan ka zo ka same shi yana da alaman sauka, kashi 100 a sama, kashi 0 kuma a ƙasa, to ka tabbata ita wannan Farashin da take yanzu wannan da nake zagaya 1.5 ɗin nan tana ƙasa da layin zero ne kafin ka shiga. Tana ƙasan layin zero, tana wato layin 23.6, ko kuma tana daidai layi 28 ko 61 nan. Abun da ya shafi daga nan zuwa ƙasa, in ka samu wannan current price ɗin yana wannan zone, shine za ka shiga. Amma in ka same shi yanzu kamar wannan ka'idar mu bai ba mu shiga ba saboda yana sama da layi zero. An gane wannan ka'idojin guda biyu na auto Fibonacci da na stochastic RSI, jama'a?
Kwarai, muna gane.
Ana fahimta na? Hello, Man Suleiman, kana ji na?
Muna jin ka a gaba shi, mun gane.
Eh, ina ji ƙwarai.
Yawwa, to kaga in an samu wannan ka'idojin, na ba da ka'idojin stochastic RSI, na ba da ka'idojin shi auto Fibonacci, sannan kuma na farko shine time, lokacin da zaka shiga. Lokaci da zaka shiga, akwai lokaci, akwai lokuta. To wannan lokutan shine muna da lokaci na gajeren zango, akwai lokaci na dogon zango. Na farko yanzu muna amfani da lokaci ne na gajeren zango. Wato lokacin gajeren zango ya ƙunshi minti 5, minti 15 da minti 30. To minti 15 da minti 15, minti 5 da 15 da 30 gajeren lokaci ne na shiga wanda zaka shiga. Yanzu in ka duba ka ga muna minti 5 ne. Sai in zo nan in ina so sai in canja, sai in je in a minti 5 ban samu abin da nake so ba, sai in je minti 15. In a minti 15 ma bai bani ka'idojin stochastic RSI da Fibonacci ba, sai in ƙara canjawa, sai in je minti 30. Waɗannan su ne mintoci da za ka nema inda za ka shiga. Yawwa, ka duba minti 30 ɗin nan, shi ya ba mu misali na cewa wannan tsaban tashi yake. Wannan tsaban tashi yake. Jama'a, a duba wannan abu da idon basira, a fahimce ni sosai. Kaga wannan a minti 30 ya nuna mana tsaban nan tashi yake. In kaga ga kashi 100 a ƙasa, kashi babu a sama, wannan tashi yake. Sa'annan kuma mun samu current price namu, price namu da yake a yanzu yana ƙasa da layi 61. Shi kuma ka'idan stochastic Fibonacci, idan zaka shige shi, lalle sai ka samu current price. Current price 1.5 nan yana ƙasa da layi 50, 60, yana ƙasa da layi 60. Duk wani abun da yake sama da layi 60, in ka samu current price wannan yana sama da layi 60, ba za ka shige shi ba. Ba za ka shige shi ba. Amma yanzu mun zo mun samu current price namu yana ƙasa da layi 51, 50, 61, 78, 100 nan duka in ka samu farashin da ke a yanzu za ka shige shi. Ka samu ka'ida. Sannan kuma sai mu zo nan sai mu duba stochastic RSI. Kaga yar manuniya, muka ce manuniya biyu muke amfani da shi. Manuniya na farko ya bamu, ya ce ka'idan mu ya cika. Manuniyan mu na biyu ita ma ga ta nan. Muka ce me? Muna da ka'idoji uku a stochastic RSI. Wannan layi shuɗi ɗin nan blue ya taɓa green line, ko kuma yana tsakanin 0, 0 da 20. Gashi yana 5 ne. Kaga mun samu ka'ida biyu, ko kuma yana ɗaga kansa sama. In yana ɗaga kuma ya zama yana 0 zuwa 25. To waɗannan ƙa'idojin idan a cikin uku ka samu guda biyu, za ka ci gaba da kasuwa. To yanzu wannan ya nuna mana a cikin minti 30 ɗin nan mun samu ƙa'idojin shiga trading. Jama'a, na fahimta na?
Kwarai.
Ana to yanzu idan ka samu waɗannan ƙa'idojin, ‘yan manuniya guda biyu, auto Fibonacci ya ce ka shiga, stochastic RSI shi ma ka samu wannan ƙa'idan. To me ya rage maka? Abin da ya rage maka yanzu, abin da ya rage maka shine sai ka je ka ɗauki sandan farashinka ka gwada riba nawa zan iya samu.
Sandan farashinka, sai ka zo nan. Sai ka zo ka taɓa wannan. Bara in nuna mana da alƙalami na saboda a fahimce ni. Ga ta nan za ka taɓa saboda ka je ka nemo sandan gwada farashin ribanka. Ina taɓawa zai kawo ni, gashi nan. Wannan shi ne wannan sandan price range nawa, shi zan taɓa. Ina taɓa shi zai bani dama. To sai in zo, in ya bani dama sai in zo in sa daidai farashin da yake kan yanzu. Gashi na sa, sai in taɓa. Kaga ya nuna, daga nan zai fara gwada mun riba na da zan samu. Ka gani? Riba na da zan samu. Muka ce dama ka'idan idan za ka yi shiga na ƙaramin zango ne, kar ka wuce ɗaukar riba kashi 1 cikin 50, kashi 1.50 a cikin 100. Sai ka ɗauki 1.5. Kar ya wuce haka, sai ka ɗauki 1.5, kashi 1.50 a cikin 100, kar ya wuce haka idan shiga na gajeren zango za ka yi. Shiga na gajeren zango na ce minti 5, minti 15 da minti 30. To amma duk da haka bayan ka gwada ba zai tabbatar maka cewa za ka shiga wannan trading idan trading bai zo maka yadda kake so ba, abubuwa ba za ta ɓaci maka ba, ba za ka samu asara mai iyo ba, floating loss kenan. Ya za ka yi ka tabbatar cewa wannan ba zai baka floating loss ba? Ana zuwa confirmation. Confirmation kuma da ake yi na tabbatarwa, ana tafiya lokaci ne mai tsawon zango. Lokaci mai tsawon zango da za ka tabbatar waɗannan abun da muka yi zai tafi a yanda aka samu. Za mu je idan shigan minti 5 muke, za mu je mu tabbatar da shi a awa 1. Cewa idan muka shiga ba floating loss, idan mun shiga a minti 15 ne, za mu je mu tabbatar da shi a awa 4. Idan mun shiga a na minti 30 ne kamar namu yanzu wanda yake ciki, za mu je mu tabbatar da shi ne a kwana guda, one day kenan. To yanzu za mu je one day sai mu tabbatar abun da mun shiga nan ba za ta ɓaci mana ba. Zan je one day. Zan canja zuwa one day, rana guda. Gashi nan na zo. Na zo rana guda. Yawwa, gashi na zo one day. Da na zo one day kuma shi ma akwai ka'idan stochastic inda zai nuna maka cewa wannan abun ko da ka shiga a can gaba, ko da bai sai da a minti 30 ɗin ba, ya wuce minti 30 ya je 45, awa 1, gobe, jibi, ba za a samu matsala ba, ba za ka samu asara mai iyo sosai ba. Shine ka je ka tabbatar. To da muka zo tabbatarwa akwai ka'ida shi ma idan ka zo tabbatarwa ka samu wannan green, wannan shuɗi, blue line nan, akwai inda za ka same shi. In ba a nan ka same shi ba, shi ma ba za ka shiga trading ba. Ka'ida na tabbatarwa shine idan ka zo ka samu stochastic RSI line naka mai shuɗin nan yana tsakanin layin ɗorawa wato yellow da kuma wannan green ɗin nan wanda muke kiransa da kore. Sai ka samu wannan stochastic RSI ɗin yana tsakanin waɗannan. Idan ka same shi yana tsakanin ja da kore, ba za ka shiga ba. Idan ka same shi yana tsakanin kalan ɗorawa da kore, za ka shiga. Ya nuna maka cewa ka shiga ko da ya wuce minti 30 yanda ka yi hasashe, to za ka je ba za a samu matsala sosai ba. Kuma sa'annan bayan ka samu wannan stochastic, wannan shuɗi ɗin blue yana tsakanin yellow, that is ɗorawa da kuma kore, sai kuma ka samu wannan numban ya zama yana tsakanin 0 da 50, 50. Wannan ka'idan yanzu wannan trading da muka gwada na 1.5 ya nuna mana cewa ya tabbatar mana a one day za ka shiga. Kawai yanzu wannan misalin ya ba mu asalin koyarwa abin da muke so jama'a su fahimta akan neman sigina da fasahan ƙididdigewa. Daga kawai ka samu wannan, ka zo kwana ɗaya ya tabbatar maka, kawai sai ka tafi Royal Q ka. Ka je Royal Q kamar yadda Dauda ya koya mana, sai ka je ka nemi BNX, ka nemi BNX, sai ka taɓa shi, sai ka yi create martingale, choose strategy, choose your formula, sai ka saka. Insha Allah, saboda kar in sa wannan abun yayi nisa. Man Suleiman, ina fata dai ka fahimce ni.
Right. An fahimta, ka san wani abin sai ka aiwatar ne ma zai ƙara.
Abin da nake so kamar Suleiman, a jajirce, a dage shiga wannan taronmu da muke nan, insha Allah yau da gobe za ka ga ka fahimce shi, kuma za mu dinga maimaita wannan abu kowane lokaci har sai duk wanda yake tare da mu insha Allah ya fahimce mu sosai.
Tabbatar ya zauna ko Insha Allah. Insha Allah.
Yawwa.
Godiya muke ƙwarai.
Akwai mai tambaya, Deborah? Akwai inda baki gane ba in sake bayani, ko in ba tambaya?
A babu, Oga Bash, na gane.
An fahimta sosai. Burinmu shine kowa ya samar wa kansa signal da zai je trading a ɗakinsa a kwance ba tare da ya nemi wani ba ya ba sa signal insha.
Eh. Ba damuwa, na gane, mun gode.
Na ina Rukayya, tana nan kuwa ko ta fita?
Ganyen nan bata kwanta ba kuwa.
Ko ta yi nisa ba? Man Suleiman, ka fahimce mu ko?
Na fahimta. Fahimta ƙwarai.
To, ba wani tambaya da zan sake bayani saboda a fahimce ni?
Ah, for now ban da tambaya. I think it's a bit comprehensive.
To, duk dai lokacin da insha Allah ka ji kana da wani bayani, muna taron mu nan so uku ne a sati. Muna yin kamar yau ranar Alhamis da kuma ranar Litinin da kuma ranar Asabar. Yanzu yau ba yau Alhamis nan, sai ran Asabar. Kuma ran Asabar ma abin da za mu yi irin wannan ne, za mu nuna maka, tunda an nuna maka yadda za ka yi da ba tare da kana da fasaha ba, yin kasuwanci ba tare da fasaha ba, za mu zo mu nuna yaya ake amfani da Excel namu a samar da formula ɗin ranar Asabar insha Allah.
Masha Allah, to Allah ya kai mu.
Ranar Litinin kuma za a gabatar ne daga farko, za a yi gabatarwa saboda mutum ya fahimci ita cryptocurrency ma menene ita, yaya aka yi daga crypto har ta zo aka haɗu da Royal Q ake kasuwancin ta. Shine ranar Litinin muke.
To ba matsala insha Allah.
To a gayyato mana jama'a da Allah, duk dai sako-sako a tabbata jama'a mu wayar da kan jama'a. Ana samun matsala ne na rashin koyarwa a harshen da muka fi fahimta.
Haka. Gaskiya ba ƙaramin dabara ba ne. Haka.
So yanzu shine dalilin da ya sa muka yi haka, mu samu mu taimaka jama'a mu kar suna shiga hannun jama'a da za su dinga cutar da su. Duk wani kasuwanci da kaga ana umartan ka ka tura kuɗinka a maka kasuwanci, gaskiya kashi 90 a cikinsu suna gudu da kuɗin jama'a. Kuma mutanenmu saboda rashin gane wannan abu an sha cutansu har suka zama sun kyamaci wannan crypto ɗin.
Sosai.
An ka duba wannan shi, muna amfani da wani jaka ne na spot trading wanda da wuya yake yiwuwa ka rasa kuɗinka, kamar ka ajiye kayanka ne a shago, duran da wanda ya zo ya saya sai ka saida, in bai zo aka saya ba sai ka bar shi a shago. Idan farashin sa ya tashi kuma, inda ya faɗi ma ka basa, in farashin ya tashi ka saida ka samu riba. Haka wannan kasuwanci yake.
Ya
Tare da ɓata lokaci ba, in ba wanda yake da wani bayani ko tambaya, za mu kawo ƙarshen wannan shirinmu nan insha Allah sai mun haɗu.
Oga Bash, na da ɗan bayani kaɗan.
Ok, to bismillah Deborah.
Wani bayani na shine dan Allah, Coach Dauda da kai Coach Bash, gaskiya ina son ce mun gode muku gaskiya. Amma kaga yanzu za a shiga wannan bull season ɗin nan, ko me kuke cewa, gudun me bujumin nan. Yawwa, in ka shiga trading, in ka lura trading in yana guduwa da gudu gudu gudu, ana tura signal sai ka ga kamun ka hankara ya fara ya tafi ya barka. Ina ga next abin da za ku yi mana, za ku ɗan koya mana me ya kamata me a wannan lokacin, because kamar wanda ya fi shiga sabo gaskiya zai zama confused, ba zai gane ma menene zai fara ba. Saboda coins ɗin za ka ga yana guduwa da sauri gaskiya.
Eh, za mu yi amfani da
So ina ga next meeting ɗinmu za ku ɗan koya mana yadda za mu yi mu samu mu shiga wannan trading ɗin da wuri.
Eh, za mu yi ƙoƙari ranar Asabar da insha Allah za mu bayani akan wannan insha Allah.
Na gode. Alright. To mun gode, mun gode.
Ok, ni zan ma so in yi ƙarin bayani. Misali idan muka zo, why not, ana iya bayan da an yi bayani a ɗauki wani daga cikin mu masu koya ya share nashi screen ɗin. Maybe if he's ready, in ya shirya yin trading. So sai ya sharing screen ɗin shi, sai a shiga ta platform ɗin shi, sai a yi wani trading.
Collectively ana yi ana magana.
Ba damuwa.
So ina ganin zai zama very practical to some of us. Misali inda platform ne, misali in ni ne yanzu na yi sharing screen, in na shirya yin trade. So na yi sharing screen, kuna ba da directions, kowa na gani, har in siya abin da zan siya da kaina while ku kuke ba da directions ɗin. Maybe for every step ana bayani. So ina ga hakan zai taimaka ƙwarai. Ban san dai in ya yi ma saura haka ba da sauri.
Yawwa, Bara mu gani ran
Haka ma yana da kyau.
Allah ya kai mu, idan ya kasance muna da signal wanda yake sabo, kuma muna da wani wanda yake da kuɗi da zai fara, insha Allah za mu yi wannan gwajin a kansa.
Sai godiya, mun gode muku gaskiya.
Ya muke
Thank you so much. Mun yi godiya. Yawa, to mu kwana lafiya.
Yawwa.
Yawa, to sai da safe, mun gode.
Yawa. Mm.